To, a duk wanda ya dubi ɗan tsakanin nan ya san cewa duk wani karatun da za a yi bai wuce karatun tauhidi ba. Dalili kuwa, a faɗa tsakanin tauhidi da shirka tsohon faɗa ne da muka gada. Faɗa tsakanin bid'a da sunna tsohon faɗa ne da muka gada. Faɗa tsakanin gaskiya da ƙarya shi ma tsohon faɗa ne da muka gada. Don haka duk wanda yake ba da shawara cewa a zo a yi wasu tsare-tsare a ƙasan nan, kowa ya daina tankawa kowa, to wannan shi ake kira ahlamul yaqaza. Matuƙar ana cewa Inyasi, Tijjani alloli ne, ana siffanta su da siffofin Allah, to ba fa za mu daina magana ba, sai mun ce ba alloli ba ne, sai mun ce ba annabawa ba ne, sai mun ce ba su da wani abun da suka bambanta da shi da sauran mutane. In ma baka same su da miyagun laifuka ba, domin ɗaya daga cikinsu an same shi da buga kuɗin jabu. To kaga ga ƙwarai ku kaje ka duba tarihi, kaga ga ƙa'ida al'amura an san yadda suke. So don haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaki sunna, ya taimaki tauhidi, ya taimaki gaskiya akan ƙarya. Kafin mu ci gaba, gwagwarmaya ta babban malaminmu Fadilatu Sheikh Lawal Abubakar Shu'aibu Turayom. Muna Abuja, idanunmu suna Kano. Muna Abuja, kunnenmu yana Kano. Zuciyanmu tana tare da wannan bijimin malami. Kwana 2 ko 3 da suka wuce muna tare a garin nan. Ana ganewa? Yawwa, don mun tafi da ɗan uwa Amini Barista Isa Kano, har Kaduna Road muka je da shi. Mun je har Kaduna Road ko mun ɗan ɗauki lokaci. To da yake wai kuna da wani yare na basaja, to in ta kama mu ma sai mu yi. So don haka wannan babban malami muna roƙon Allah ya tsare shi da tsarewarsa. Allah muke roƙo ya ba shi kariya. Idan kun lura da wannan tataƙurza da ake yi, to babu ko shakka manyan nasu masu alamun suna da karatu sun noƙe. Yanzu ƙananan ne suka fito kamar karnuka, suna ta haushi, suna ta zage-zage, suna ta rashin hankali, suna ta buga jahilci. Mu abin da muke cewa 'yan ɗariƙar Tijjaniya ko gwamnati ko duk wanda yake da wani ƙaiƙayi a zuciya, magana ce kaɗan, don Allah ku fito da wani matashi da ya haifu ya zo a haɗa shi da Malam Lawal su yi zama.
Lan yastati abadan.
Don Allah ku yi haka. Don Allah muna kira 'yan ɗariƙu ku yi haka. Muna roƙon mai girma gwamnan Kano, don Allah ka haɗa irin zaman da aka haɗa, zama a fili 'yan ihu su ta yi. Babban malaminmu Sheikh Ahmad Tijani Guruntum ya yi wata irin zazzaga a Bauchi, ya yi tilka idan abin da menene tilka asharatun, ya haka yi masu, ya cike karatun cif cif. Haba, yadda ka san wato an ruɗa garken tumaki, sai kana ganin wasu 'yan ƙwari, wasu yara da ba su kai ƙwari ba sun fito suna ta hayaniya. Ina iyayenku? Ka tambayi waɗannan yara da ke hayaniya ka ce ina uwayenku, sun gaza ne? Mu wannan uba ne gare mu ya fito ya magana. Yauwa, kuma in kuna da uban ku hito da shi, kowane ne, sai a yi magana ta ilimi. Amma yara ƙanana sai rashin kunya da zage-zage. Allah ka gyara zuciyarmu. To wannan tauhidi kusan ba za a daina ba, shine ma maudu'in muhadararmu. At-tauhidu huwa da'watul anbiya'i war rusul. Tauhidin nan ita ce da'awar annabawa, ita ce da'awar manzanni. Wallahi ko islamiyya kaje.
Kaga ba a karatun tauhidi a islamiyyar, ka cire ɗanka. Wallahi jama'a, ko islamiyya ka je kaga ƙira'a kawai ake yi, kaga a'a wasu abubuwa ake yi, ba a tauhidi, baya cikin jadawali, malam, ka cire ɗanka kafin ya halaka. Domin wanda ya koma ma Allah bai yi tauhidi ba ya shiga uku. Don haka malamai suka ce shi wannan tauhidi wajibi ne ka yi ikirari, ka faɗa da baki, kaka ce ka yi mumini ne na zuci. A'a, ka fito fili ɓaro-ɓaro a san ina kake, a san mutum, a san cinikinsa. In ya bari, a san ya daina. Yawwa, in kai ɗan izala ne, ka fito ka ce ni ɗan izala ne. Kar ka rinka ƙafa ɗaya cikin izala, ƙafa ɗaya waje. In za ka yi izala, ka yi izala, domin izala gaskiya ce. Izala ƙungiya ce, ba mu ce addini ba ce, ƙungiya ce ta wa'azi da kira akan tauhidi da kira akan ainihin wato abin da ya izala. In dai kana sunna, to muna tare da kai. Kuma kai ba abokin faɗan mu ba ne, abokin aiki. Don haka wajibi ne a samu at-tasdiqul jazim, gaskatawa ta gasken gaske, bi anna Allah arsala jami'ar rusuli bi aqidatin wahida. Allah ya aiko manzanni kakaf da aƙida guda. Gaba ɗaya manzanni aƙida ɗaya suka zo da ita. Kowa yana ɗaukaka ne kai ka wurin Allah, ba wurin shehu ba. Wannan rigimar da kaga ana yi cewa an taɓa annabi, to fa su abin da suke nema su tabbatar ba wa girman annabi ba ne, girman shehunansu ne. Domin babu wanda ya kai 'yan Tijjaniya aibata manzan Allah.
Haka yake wannan.
Ai ga maganar Alkarmawi nan, ko kare baya ci. Kwanan nan malamin su wancan, Malam Mansur, ya ce duk girman saman nan da ka gani kan annabi ne. Akwai daraja a cikin wannan? Ya ce duk girman ƙasar nan wai kafar annabi ce. Haka ya faɗa, wai duk girman kudu duk ƙeyarsa ce. Yanzu da wani ahalin sunna ya faɗa haka, malam, da yanzu ana nan ana kiraye-kiraye, da ana nan ana ta hayaniya, an turo 'yan wiwi suna ɗaga takarda. Kaji abin da suke faɗi a cikin 'yan ɗariƙa ne. Wani ya ce ko annabi ya hana maulidi ba za su bari ba. Wa ma atakumur rasulu fakhuduhu.
بالله من الشيطان. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه
fantahu.
واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Allah ta'ala ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuduhu. Wannan manzo da ya zo, ku riƙe shi gam gam, ku riƙe Annabi Muhammad. Wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda annabi ya hana ku, ku hanu. Idan annabi ya hana ku, ku hanu. Idan annabi ya hana ku, ku hanu. Amma ka ce ko annabi ya hana ka maulidi ba za ka bari ba, wai kuma kai nan mai san annabi ne. A ina kake san annabi, makaryaci? Ai bai yiwuwa ka haɗa san annabi da kuma sabawa annabi. Ai suka ce innal muhibba liman yuhibbu mudi'u, ko ba haka ba? Ta'sil ilaha wa anta tadhharu hubbuhu, hadha la'amri fil qiyas badi'u, walau kana hubbuka sadiqan la ata'atahu, innal muhibba liman yuhibbu mudi'u. Kana sabawa Allah, kana bayyana kana son Allah. Walau kana hubbuka sadiqan, da soyayya kaga Allah ta gaskiya ce, la ata'atahu, da kawo Allah biyayya. Saboda me? Innal muhibba liman yuhibbu mudi'u. Masoyi ga masoyinsa biyayya yake masa. To ko matarka ce ta ce tana son ka, ka ce samu ruwan ka, ka ji shiru, da famun shayi ka ji shiru, abincin rana ka ji shiru, ai kai ka san akwai matsala. Eh, yawa. Don haka in dai akwai soyayya za a samu biyayya. In ko ba soyayya ba me? Ba biyayya. Wa ma nahakum anhu fantahu. Manzon mu Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam
ya ce Ma na haitukum anhu fashtanibuhu. In na hana ku wani abu, ku bari gaba ɗaya, ba zaɓi. Idan umarni na yi ku yi wani abu, to ku yi iyayenku. Haka karatun yake. A cikinsu ne aka samu wani ƙato zaune wanda bai taɓa ganin annabi ɓoye, ga annabi zaune. Haka suke faɗa ba, ga wani ƙato a zaune, wai shine annabin, baƙiƙirin da shi.